Har zuwa wannan ranar da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rasu, ga abubuwan da ya more daga gurin gwamnati, ga kuma kulawar da gwamnati za ta ci gaba da bawa iyalinsa har bayan rasuwarsa. Ku bi mu cikin wannan bidiyon da ku ga daddagen abubuwan da gwamnatin Tinubu da kuma gwamnatin da za ta zo bayan Tinubu za ta ci gaba da yi wa iyalin Muhammadu Buhari. Na ɗaya a cikin abubuwan da gwamnatin Tinubu da kuma gwamnatin da za ta zo bayan Tinubu za ta ci gaba da iyalin Muhammadu Buhari shine cewa kowane wata za ta rinka ba iyalin Muhammadu Buhari 350,000. Wannan yana nufin 4,200,000 duk shekara kenan.
Last da na gan shi da yana jinya da ya samu sauƙi, ya ce, "Baba, zan dawo." Sai ya ce, "Ki gaida 'yan Najeriya."
Na biyu shine ake kira da suna tallafin mutuwa ga iyali. Tunda yanzu Muhammadu Buhari ya rasu, iyalinsa za su ci gaba da karɓar miliyan 1 har su mutu, har ƙarshen rayuwarsu gabaki ɗayansu. Duk shekara ne gwamnati za ta rinka ba su wannan kuɗin. Na uku daga cikin kulawa da tallafin da gwamnati za ta rinka ba iyalin Muhammadu Buhari shine gwamnati za ta ba su ma'aikata, kuma gwamnati ce za ta rinka biyan wannan ma'aikatar. Har tsawon rayuwarsu gwamnati za ta rinka biyan wannan ma'aikatan da za su rinka yi musu aiki. A cikin wannan ma'aikata akwai jami'an gudanarwa, sakatariya, 'yan sanda masu makamai uku zuwa huɗu, da kuma jami'in DSS ƙwaya ɗaya wanda bai kasa da mataki 10 a kan aiki. Bacin nan kuma gwamnatin tarayya za ta rinka ba su motocin hawa. Buhari yana da hakkin samun motoci guda uku. Za a rinka sauya su duk bayan shekara 4. Direbobin kuma da za su rinka tuka wannan motocin, gaban ƙasa ne zai zaɓe su, kuma gwamnati ce za ta rinka biyan su. Abu na biyar da iyalin Buhari za su ci gaba da jin daɗi shine da cewa matarsa Aisha Buhari za ta ci gaba da amfani da fasfo na diflomasiya nata har abada, wato diplomatic passport. Wannan yana nufin da cewa in tana so ta je wata ƙasar waje, za ta tafi kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, ba tare da kuma bin dokoki ba, tunda tana da wannan diplomatic passport ɗin. Sannan kuma za a ci gaba da bata girma a cikin al'amura na cikin gida da kuma na ƙasashen waje. Bacin nan kuma iyalin Buhari za su zo jeri na uku na girmamawa bacin shugaban ƙasa da matansa, mataimakin shugaban ƙasa. Yanzu su ne iyali na uku a Najeriya da aka fi ba girmamawa.
The grace of the Lord be upon you.
Kulawar da gwamnati za ta ci gaba da ba iyalin Buhari bai tsaya nan kaɗai ba. Kiwon lafiyarsu yana hannun gwamnati. Wannan yana nufin da cewa Buhari da iyalinsa suna da 'yancin samun kiwon lafiya kyauta a duk faɗin Najeriya. Bacin nan kuma za su rinka samun hutun shaƙatawa, wato vacation, a cikin Najeriya ko kuma ƙasar waje na kwana 30 a duk shekara. Wannan ma gwamnati ce za ta rinka biya. Wayannan kulawar da iyalin Buhari za su rinka samu duk yana cikin ƙa'idojin doka ne, kuma ya zama tilas gwamnatin Tinubu da kuma gwamnatin da za ta zo ta ci gaba da kulawa da su a bisa doka. Amma ba Buhari kaɗai ba, sauran iyalin shugaban tsofaffin shugabannin ƙasa su ma suna samun wannan kulawar ta musamman. Abun ma da zai baku mamaki shine da cewa a shekara 5 da ta wuce Najeriya ta kashe naira biliyan 68 da miliyan 800 wajen kulawa da tsofaffin shugaban ƙasa. Wannan yana nufin da cewa kenan gwamnati tana biyan shugabanni 14 da suka mulki Najeriya tun lokacin da su sami 'yanci wannan musamman kulawar kenan tun daga shekara ta 1960 zuwa yau. Daga cikin wayannan shugabannin 14n, bakwai na raye kuma bakwai sun rasu. A cikin wanda suke a rayen akwai General Yakubu Gowon, General Ibrahim Babangida, Ernest Shonekan, Abdulsalami Abubakar, Olusegun Obasanjo, Goodluck Jonathan da kuma Muhammadu Buhari har zuwa rasuwarsa satin da ya gudana. Waɗanda kuma suka riga sun mutu su ne irin su Tafawa Balewa, Nnamdi Azikiwe, Aguiyi Ironsi, Murtala Muhammad, Shehu Shagari, Sani Abacha da Umaru Musa Yar'adua. Duk wayannan shugabannin su ma suna samun wannan kulawa ta musamman daga hannun gwamnati. Wannan ta 2025 gwamnati ta ware maƙudan kuɗaɗe har zuwa kasafin biliyan 27 don kulawa da wayannan shugabannin. Ga tambaya a gare ku, duk da cewa Najeriya tana fama da rashin kuɗi da kuma al'ummarta tana fama da yunwa, hakan daidai ne da gwamnati ta ci gaba da ware wannan maƙudan kuɗaɗen don kashewa tsofaffin shugabannin ƙasa wanda ma ba su wani damu da shi ba? Ku gaya mana a cikin akwatin comment. Masu sauraron mu, mun kawo ƙarshen wannan bidiyon namu na yau kenan. Kun ji daɗin wannan shirin namu, ku taimaka ku dangwala mana wannan tambarin subscribe ɗin da alamar ƙararrawa, sabili da ku rinka samun shirye-shiryen mu masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa irin wannan. Mun gode, ku kama mu a nan gaba.